Kasance ɗaya daga cikin masu ƙara mana ƙarfin gwiwa, danna like, ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban masu bibiyar wannan channel, danna subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar an ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wassalatu wassalam ala rasulillah. Jama'a, kan na kawo, ka yi ƙoƙari ka share wannan program just quick. Abu ne da nake son in ba kowa sadaka. Na da yi kai ma ka yi ka kiyaye kanka, Allah kuma ya kiyaye kai. Ka san ba da mu iya mu rubuta abin da da mu yin ba, saboda lamarin duniya inda ya zama Facebook ba su son akwai wani word in ka rubuta ya zo kai video ma anya a ja video a cut video. Shi sa wannan da yake irin abu aka she ku gan ba mu sa ya sunan shi ga abin. Amma abu da nake so, ina son kai ƙoƙari ka share, ko da ke ki ƙoƙari ki share, ya taimaka da mutane ƙwarai akan lamarin batun tafiya da yake abin da ke tafiya duniya. Kowa dai ya san ina muke sayin ga yanzu aka karanta ne lamarin batun wannan ciwo da ya zo da kowa ya san shi. Ban son na buga sunan shi saboda social media ne, ba su so sun ya su cut mini video. Abin da kenan ne, kowa ya san ciwon da yanzu aka yake duniya, kowa ya san wannan ciwo. To ba da mu iya mu rubuta ciwon nan kan nan ba. Na rubuta sun block video nan. To amma dan koro muku ne abin da ka yi. Yanzu duniyan nan ina ya kai abin, ko kala so ko baka so, ƙarshen abin aluran nan shi ka yi shi, saboda ya zo ya zama na ɗaya wurin batun aikinka. In baka da wannan aluran nan ba dukanka. In da ka yi tafiya da ka au file, in ba da wannan allura ba ba ka yi ka au. Abu da yawa duniya ya zo, in baka da aluran nan komin ya baka iya ka ji daɗin kanka in future. Abin da zai zo kenan. Shi yasa in na zai zama maka sauƙi ko ya zama miki sauƙi, wannan aluran dole ne kowa ya doki, especially waɗanda ke travel. In kai ba mai tafiya ba ne, kana da zaman ka Afirka ne, wannan kai maganan ka. In kai ba mai neman aiki ba ne, kana zaman ka ne. Amma ƙarshe dai dun duniya kowa ya yi wannan alluran, abin da zai zo zama mandatory ne. To wannan alluran nan da yake kowa ya yi, mutane na tsoro wai ya kawo maka ciwo kaza, akwai waɗanda suka yi ya kawo musu ciwon kaza. Wanga duka burwawa ne. Tunda yanzu ni da kai da ki duka travel, jama'a, kan da ka awo, ka yi ƙoƙari ka share wannan video dan tashi. Wanga video very quick ne da zai taimaka da al'umman musulmai. Ba da mu yi shi cikin wani yare ba, mun ɓoye ne da mu yi wannan, saboda in suka gan abin da ake yi sun block mana video. Ina son ka yi ƙoƙari ka share da yan wayenka masu jin Hausa. Duk duniya an zo a yi wanga allura. To wanga allura da da yi, da yawa na tsoro ciwo kaza ya zo maka, wan ya ce kaza, maganganu ya yawa. To duk lomarin da maganganu ya yawa duniya, ya damu ya mu samu zaman lafiyan shi shine kowa ya koma da Allah da Annabi. She Annabi Muhammad ya kawo mana prophetic medicine da namu mu taimaka da junanmu. Before ka te ka yi wannan alluran nan, ni wangan ga maganan da dan zon gwada maka abin da da ka yi, ba wani doctor ya gwada mini ba, ba wani mutum ya gwada ba, banda wani abin ga, amma ni mun doki alkitabu wa sunna ne muke gwada maka maganan da manzon Allah ya yi. Farko, before ka te ka yi wannan allura, she ka yi addu'a, ka yi ayatar kursi, yana kiyaye ka da wani bala'i. A'udhu bi kalimatin lahi ta'ammata min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatin lahi ta'ama min kulli shaytanin wa ama wa min kulli ainin lama. Akwai addu'o'i da yawa ka gama da salatin Annabi before ranan da zaka je ka yi alluran. In ka gama da waɗanga addu'o'i, sai ka komo back. Kowa ya ganga shi nan ga ina dafa abu. Me nan dafa? Before ka te ka yi wannan alluran nan, na farko abin da ka nemi shine da ka nemi gari na abbatu sauda ko yayan abbatu sauda. Shine black seed.
Ka debi kato guda aka, kato guda, ka zuba cikin ruwan zafi, ka motsa shi, ka bar wanga kato gudan nan. Da ka yi kaman da ka yi ti ne, kato guda yana musuwa. Bayan ka zuba abbatu sauda, ina muka samu wanga ikima ko ilimi? Shine mun same shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce duk mutum mai amfani da abbatu sauda, Allah na kiyaye shi da kowane irin ciwo ne da ikon Allah, da kowane irin sihiri da ikon Allah, kowane irin abu. Duk mai amfani da abbatu sauda, black seed, Allah na kiyaye ka da kowai. Na farko mu hadisin da muka doki kenan. Before ka take allura, ran da zaka te kai, ina maganan ga dan fita waje ke gan janye allura nan da minti 30. Shi yasa dan yin nan, shi ina kallo tun da sadaka ne, ni Allah ya fahimtar da ni. To haka ya hakki na ne ni ma fahimtar da mutane mana. Shi yasa na zo na buɗe kamera dan muku, dan fita gida ke gan janye allura. In ka dibi garin abbatu sauda, kato ɗaya ka zuba cikin ruwa, she ka zo ka nemo ulba. Ulba kuma hadisin Annabi ya ce wai inda mutum ya san amfanin ulba, da in aka gama zinariya awo kaza aka baka, to da a baka ulba da ya fi amfani. Manzon Allah in mutane ba su da lafiya daga gidan shi, ba lafiya zamanin da, manzon Allah na diban ulba ne a dafa shi a tate a ba mai shi ya sha. Ni ina yi kuma ina samun zaman lafiya. Garin ulba kenan, shine bature ke ce mai fenugreek. Fenugreek Annabi Muhammad ya kawo ulba kenan, turanci fenugreek. Wanda na sa abbatu sauda dazu shi ake ce mai black seed. Ulba, fenugreek. Kowa da wannan karatu ya sa kanshi. Ulban nan kaka dibi da yawa, ka dibi rabin kato kamar aka. Ulban nan rabin kato aka, she kuma ka zuba shi ma ciki. In ka zuba ulban, she ka tate shi, she ka ta motsawa, ka ta motsawa, ka ta motsawa, ka ta motsawa, ka ta motsawa. Wanga abu da nake magana ga duka, ina son ka yi ƙoƙarin ba ka share wannan video ba, ka share ka ba jama'a ko ki share ki ba jama'a. Allah ya saka muku da alheri. Bayan ka gama da ulba, in ya dace kuma kana da ganyen magarya. Ganyen magarya shi ake ce mai ya sunan shi sidr. Qur'ani da kanshi ya zo, inna sidratan munta'a. Ba ni ke faɗi ba, inna sidratan munta'a, Qur'ani ke maganar sidr. To ka gan ganyen magariya ke ga wannan shine ganyen magariya. Shi ma aka daka kadibi kadan aka ganyen magariya kadan kadan, she ka zuba ciki. Wayannan duka kayan alkitabu wa sunna nake gwada maka. Bayan ka zuba su, she ka tate, she ka motsa shi, ka bari ya dafu kamar minti 15, 15 minutes ko 10 minutes yana yi. Don abbatu saudan na yana dadewa tukunnan ya nuna, shi yasa 15 minutes, 10 minutes ma yayi. Bayan ka gama wannan, duk mutum da ke da clove, clove shi bature ke ce mai clove, shi ake ce mai ya sunan shinganga, kanamfari, kanamfari ko clove, kanamfari, kanamfari. In kana da wannan ka jika, ka juya ruwan shi nan kadan. Sai ka juya ruwan kanamfarin nan kadan. Wannan ruwan kanamfarin ya tun shiga ciki, to shikenan, she ka motsa shi, she ka motsa shi, she ka motsa shi. Bayan ka motsa shi, she ka nemo ga kofin ka nan, she ka kawo zuma, original zuma mai kyau, she ka buɗe zumanka, she ka zuba zuma. Kagan wanga abu da na gwada maka ga duka alkitabu wa sunna ne, ba ni ke faɗi ba. She ka zuba zuma, she ka zuba zumanka. Zuma kuma akwai mai kyau, akwai wanda bai da kyau. Wanga zuma da nake amfani da shi daga Farai, Farai aka bani wanga zuma.
Akwai su daga Ejura, Farai, wayan ga wuri duka muna samun zuma masu kyau, natural zuma. Amma ka watch what type of zuma kake sa. Da ma kan da ba ka sheka ba yan wayin ka ba, ka sheka ba su. To ka gan wangan ga zuma, she ka zuba zuman. In ka zuba zuman nan ya kai daidai kan da kake so. To bayan ka zuba zuman, abinda da ka yi yanzu, abbatu sauda, abba da ka yi tea ne ka sha before ka te ka yi alluran nan. Yanzu abbatu sauda, huluba, sidir da kanamfari ka mixing su, da ka yi tea kenan, shayi da ka yi da shi. To yanzu bayan yayi aka, she ka kashe wutanka. In ka kashe wuta, bayan ka kashe wutan, she ka kawo abin tatewa, abin tatewa kenan. To yanzu da ka tate shi. To da ka tatin nan, ai ka gan sauran duka sun san saura ciki. Ka gan abbatu saudanka, ka gan ga uluba, ga sidar, ga klofin ka duka sun saura. Yanzu ka tate duka. To da ka tatin nan, yanzu da ka nemi kato, ka sa zuma ciki. Zuma kuma Qur'ani da kanshi ya zo da batun zuma ko? Mu duka mun san batun ko? Ka gani. Ka gan yanzu type of tea da za ka yi ka sha kenan before ka te ka yi alluran. Ka kawo alkitabu wa sunna. Abinda Allah da kanshi yayi magana yana kiyaye ka, shi kai magana. Domin wasu na kallo wannan alluran nan yana maka kaza, ya yi kaza. Inna da ka yi don duniya yau baka da inna da ka yi she ka yi shi. In dai kai traveler ne ko kai mai aiki mai kyau ne. Duniya duka karshe abinda zai faru kenan. Ka zo baka da wannan wurin aiki ma ba dokanka. To yanzu ka gama. Shi kenan. Ka samu tea kenan. She ka sha. In ka sha ka kare, ka yi maza ka fita. Ka yi niyya da addu'anka da ka kai wurin a maka wannan allura. Wanga abu da Allah da Annabi ya yi bayani shin nan, da ikon Allah kowane allura ne da ya kiyaye ka. Shi yasa mu mun kawo maka alkitabu wa sunna. Bismillah. Ai. To jama'a, yanzu mun kare. Wani na nan, wani na nan bai da wa'anga ingredient da na gwada. Wala abu ne kuma next in baka da wadan ganga ya da ka yi? To shikenan. Duk wanda ke da mai na abbatu sauda shine black seed oil, ko kala da mai man wattin wa zaitun, man zaitun shine olive oil. She kuma kala da man uluba shine fenugreek. Kala kuma da man sidir, inna sidratan munta'a, mai guda fudun ga Qur'ani da hadisi ya kawo. Ka nemi rabin kato, rabin kato, ka mixin shi wuri guda, ka sha, ka yi addu'a, ka fita ka je ka yi alluran, da ikon Allah ka komo lafiya lau. Haka in baka da wayan nan duka, kala da guda ne, abbatu sauda ka sha. In kala da man olive oil ne ka sha. In kana da man ulba ne ka sha. In kana da man zidir ne ka sha. Wa'anga Qur'ani da hadisi ya kawo su, sai ka sha tukunnan ka fita ka je ka yi alluran, da ikon Allah, Allah ya kiyaye ka. Wannan kuma bai da waɗanga duka, ina kawo maka different type of alkitabu wa sunna. Wannan bai da wayan ga duka, she dace kuma kala da dabino, dabino na ajuwa. To wannan dabino na ajuwa, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce manzon Allah ya ce duk mutum da ya ci ajuwa, kamin ya ci komi ya ci ajuwa ɗaya ɗaya bakwai, da ikon Allah hal fauzin ma in aka mai, da ikon Allah ba zai mutu ba. Ba wani abin sharrin da zai same ka da ikon Allah. Shi yasa in kana da ajuwa, she ka ci daidai bakwai tukunnan ka fita ka je ka yi alluran nan, da ikon Allah, Allah dai me dai kiyaye ka. Jama'a ku da wannan karatu. Shi kenan.
To in ya dace wani na nan bai da wayan ga abu duka, duk abin da muka faɗin ga shi bai da wani. Ya dai bai da wayan ga duka. Kananfari dai ya bugu, kananfari ya bugu, ko ina akwai kananfari, shi ake ce mai clove. Ka nemi kananfarin ga guda uku ko guda biyar, ka sa bakinka kana lashewa, ka ta lashewa haka ka wurin da da maka allura, bar shi cikin bakinka a yi maka wannan alluran. Da ikon Allah, da ikon Allah ba abin da zai same ka. Yasa jama'a, wannan saboda lamarin batun Facebook ba dan ya rubuta kan caption nan ga abin da dan yi ba, sun block video, ba su so ana gwada wani abu aka. Amma wan mu alkitabu wa sunna ya gwada mana, shi kuma na zo na gwada muku. Duk abin da na gwada ga Qur'an da hadisi ne. In ka ce kai musulmin ƙwarai mai bin alkitabu wa sunna, to ya kamata gidanka kana da irin wa'anga abu duka ajiye daga gidanki, kina da su daga ajiye daga gidanka. Wasu na nan kuma suna da man shi ne ko man nan she ka shafa. Wa'anga abu duka to da ka iya kana ajiye su daga gidanka saboda irin wala ba aka. Ni yanzu aka dan fitan janye aluran wannan ciwo kenan, saboda ni ina travel a lot. Ya zo ya kai wani lokaci in ba da wannan passport aluran ba, ba bani kai travel. Wurin aiki ba dokanka, abu da yawa ba kai ka shiga wurin. To dole ne baka da choice. Inda duniyan ya zo kenan, masu surutu farko wayan ce da kawo Ghana a kashe yan Afirka yi mai, har yanzu ku ba ku kare faɗin ba. Na mutane nawa aka kashe to? Kun yi ko ba ku yi ba? Ka zama na kan Facebook ne ka yi surutu ka kare ka je ka yi kwana. Kai da ba ka yi, kai ka sama na Afirka, mu travelers ne, mu mun yi. Yasa wan sadaka ne na zo na baku. Duk mutum da ya samu wannan video da ya share ya ba yan wayen shi. Inda da ka yi, tunda muna tsoro wai da kashe mu ne, da yi muna kaza, to ya da ka yi? Ko ma ka kama Allah da Annabi, da ikon Allah kuma Allah da Annabi da su bi, da su kiyaye ka. Allah dai kiyaye ka da ikon Allah. Allah ya kiyaye ka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Gashi nan wannan alkitabu wa sunna. I love it. Yanzu haka dan shiga lore bayan gidan mun gano da ni ya lura. Ina cikin lore ina sha har kamin sauka ƙofar na daji ayi abin. Ina sha ina tafiya. Ke kuma ina nan ina salatin Annabi, ina ayatar kursiyu, ina kul huwallahu, ina kul huwallahu, birabil falak, birabin nas. Allah dai kiyaye ka. Wanda ya koma ya kama Allah da Annabi, me kake tsoro? Kama Allah da Annabi ka ga abin da duniya dai maka. Amma rashin yadda da Annabi, abin da manzon Allah ya kawo cikin At-Tibbin Nabawi. Ka je ka nemi littafin da ake ce mai Tibbin Nabawi, wannan Ibn Qayyim Al-Jauzi ya kawo. Ka gan kan abincin da manzon Allah ke amfani da su. Da ka samu zaman lafiya cikin rayuwanka. Dawa. To wannan na zo na baku sadaka. Allah muke roko ya karɓa muna, Allah rufa muna asiri, Allah sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Peace Dawah Media Huda.